Bayan shafa watanni da dama a hannun hukumin tsaro gami da tuhume-tuhume daban-daban da ake yi masa, wanda kuma ke zuwa dab da lokacin fara gangamin yaƙin zaɓen shekara ta 2027, wasu kusoshin jam'iyyar ADC a Kaduna irin su Hajiya Hafsat Muhammad Baba na ganin cewa akwai babban tasirin da jagoransu Malam Nasir El Rufa'i zai taka, duk kuwa da tsare shin da aka yi masa a sakamakon irin ɗumbin magoya baya.
Inda za ka fahimci cewa tasirin shi ya karu shine lokacin da za a kashi, duk lokacin da za a kashi kotu, to za ka ga cewa gabaki ɗaya garin Kaduna za ka ga matasa, mata, wallahi suna bi suna rakiya da sauransu. Saboda haka malam ya ƙara farin jini saboda kama shin da aka yi, kuma a lokacin ne mutane suka ma yi bincike wane ne malam, menene gudunmuwar da ya bayar ma ba ma Kaduna kaɗai ba, arewa da Najeriya gabaki ɗaya. Shi yasa za ka ga yanzu akwai yayi da ake yi, duk abin da ya faru sai a ce sai abin da malam ya ce.
Babu shakka da ya kusoshin jam'iyyar ADC da ke anan Kaduna sun fito fili ƙarar sun bayyana cewa duk inda jagoran ya bada umarni su bi nan ne za su yi, duk kuwa da takaddamar sabon faifan jawabin ɗan takarar gwamnan a jihar Kaduna ƙarƙashin jam'iyyar Honorable Ashiru Kudan yayi da ya kara da kafafen sada zumunta na zamani, wanda kuma a ƙarshe aka gansu tare da Malam Nasiru El Rufa'in suna tattaunawa, in ji Hajiya Hafsat Muhammad Baba.
Ko da yana tsare, wallahi ana na ana ci gaba da duk wani abin da ka sani na maganar zaɓe ne, na maganar wani zuwa kamfen ne da sauransu, ana na ana ta shirye-shirye. Saboda haka ba za mu ja da baya ba, in Allah ya yarda za mu kasa, mu tsare, mu raka, mu tabbatar cewa abin da malam yake so ɗin nan to shi za mu yi, kuma in Allah ya yarda wanda malam yake so shi zai ci zaɓe. Duk abin da ya ce shi za mu yi, duk wanda ya ce kuma ya tsayar mana da shi, wallahi shi za mu yi. Saboda haka mu ba mu damu da duk abubuwan da ake faɗi ba, to mu dai muna jiran sai abin da malam ya ce, sai muna ƙara jaddada ma mutanenmu sai abin da malam ya ce. To ai shi abin da malam ya faɗi ya ce, to shi abin da yake so shine duk wanda ya ci zaɓe to zai goya mishi baya. Shi Malam Isa Ashir Kudan ya zo ya samu ya ci wannan zaɓen, saboda haka shi ya sa malam ya goya mishi baya, kuma ya ce mu goya mishi baya. To tunda malam ya ce ga inda za mu yi, to shi ya sa muke yi.
A sakamakon wannan dambaruwar siyasa dai, tuni dai wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar APC a Kaduna ke da nasu ra'ayin kamar haka.
Sunana Hamza Aminu Dan Zaria, dan jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Wanda duk kaga yana tunawa da mulkin Nasiru El Rufa'i, to ni kullum ina faɗi cewa abu biyu ne ya same shi. Na farko, ko ba shi da gida a Kaduna, ko ba da wani ɗan uwa da yake da gida a Kaduna wanda aka rushe ma gida. Na biyu, ko ba da ɗan uwa ma'aikacin gwamnati wanda aka kora aiki. Na uku, ko shi ba ɗan kasuwa bane iri na wanda aka rushe ma kasuwa ba gaira ba da. To wa'innan mutane ukun suke son El Rufa'i kuma suke kallon yana da tasiri a jihar Kaduna.
A gami da wannan batu dai na ji ta bakin mazauna garin Kaduna.
Wannan ba zai hana shi komai ba, zai kuma hana komai ba dan yana tsare. Idan zaɓe ne ya taho, da izinin Allah muna sa ran Allah shi ba shi nasara, kuma ga jam'iyyar da yake so Allah ka ba su nasara.
Ba shi da wani tasiri a jihar Kaduna da Najeriya gabaki ɗaya. Dalilin da yasa na ce bai da tasiri a Najeriya da jihar Kaduna gabaki ɗaya, saboda shi baya ganin kowa a gabansa, kuma kowa baya daidai, shine yake daidai.
A cikin wannan makon ne dai daukacin iyalan tsohon gwamnan Malam Nasiru El Rufa'i ke ganawa da manema labarai, inda suke fatar ganin an bayar da belinsa cikin gaggawa domin samun damar duba lafiyar jikinsa. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.